An ce dan da Badaru ba mu da wani unhwani. An ce mun kasa yin komi, an ce an arewa muke, an ba mu wuri, ba mu iya komi, ba kaza ba kaza ba kaza. Na kai ƙarshen cewa duk wanda ya ba mu bayanai wanda zai sa a kama ko a ci nasara akan kowane ɗan ta'adda, mun sa tukuicin miliyan 20. Don haka duk wanda ya samu wanda zai ba da bayanai waɗanda za su kai mu ga nasara akan kowane ɗan ta'adda da za a samu, to na sa miliyan 20 daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa. An ce dan da Badaru ba mu da wani unhwani. An ce mun kasa yin komi, an ce an arewa muke, an ba mu wuri, ba mu iya komi, ba kaza ba kaza ba kaza. Yanzu kuma ai haɓaka an to ai wani abu kuma an ce ba daidai ba ne. So shi maki duk abin da kai mashi bai taɓa yadda da cewa ka ci nasara, bai son haka nan.
To wasu suna cewa kamar wannan zuwan naku Sokoto haka da kai a matsayinka na minista da kwamandojin sojoji, kamar babu wani tasiri da zai yi wuraren samar da tsaro. Ana wasu suna ganin kamar ƙoƙari ne na ɗaukewa 'yan ƙasa hankali, a nuna gwamnati cewa tana wani abu.
A shirye muke mu yanzu mu fuskanci kowane irin attack da za a yi. Mun san za a yi, saboda ba mutane da dama waɗanda ke taimaka ma waɗannan mutane ba za su daɗin wannan abun ba. Saboda haka kowa zai fito yanzu da mai tashi. Duk wanda ka ga ya soki wannan tsari, to dama su ne, ai su ne ma miyagun, ba ma mutanen dajin ba, domin su ne ke tare da su ne abba su san ma ƙasa ta zauna lafiya, sannan su ne waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa
Wataƙila kamar suna sukan lamarin saboda a baya an ga yadda tsohuwar gwamnati aka irin wannan, shugaban ƙasa ya umarci 'yan sanda da jami'an tsaro su je Maiduguri, aka zo dai ba a samu wani tasiri ba na haka. Kamar wannan karan a lokacin kuma zai sauya ne?
The same thing, kamar da cewa wasu bakin su kai ka sani bai da kyau, wasu bai kamata ma su hurta irin wannan ba. Kowa ya kamata ya tsarkake zuciyar shi, ya ma kowa fata mai kyau, ya ma kowa fata alheri.
Dai wasu suna cewa kamar ba su fahimci hikimar bayyana zuwan naku Sokoto ba haka, suna ganin kamar kila ana gaya wasu 'yan bindiga ɗin ne su shirya. Kamar akwai wata hikima ne misali ta bayyana irin waɗannan bayanan haka?
Ai ba yau aka saba ba, ko America in za ta kai hari musamman tana faɗa za ta je wuri kaza. Ba haka kawai za ka je. Sannan yau menene don shugaban ƙasa ce ya a zo a kai ƙarshen matsalar tsaro, menene lahin wannan? Mun je mun zauna duka, mun yi tsari da duka waɗannan kwamandodin kamar da na gaya maka na waɗannan jihohi, kuma sun ba mu bayanai da abubuwan da ya faru da abubuwan da suke son yi da kuma abubuwan da suke da buƙata wanda za a yi shi ba da daɗewa ba, da duk wani abu dai na tanadi da ya kamata a yi don mun gani. Sannan kuma muka ziyarci sauran sojojin waɗanda ibtila'i ya far masu, wasu waɗanda suka samu haɗari, waɗansu waɗanda kuma suka samu attack, wasu waɗanda aka yi ambushin da sauransu, da duka waɗanda ba su da lahiya. Na je asibiti na yi ziyara, na gane su, kuma mun ƙarfafa musu, kuma sun ji daɗin zuwan mu domin sun ga an kula. Haka su kansu sojojin waɗanda za su shiga daji, na je na ƙarfafa musu, kuma mun ƙara ba masu da ƙoƙarin da suke yi da kuma ƙara tabbatar musu cewa muna tare da su, domin su ma kaga mutane ne kuma suna da iyali, su ma mutane wanda ya kamata a kula da su. So mun ƙarfafa masu domin tabbatar da cewa muna tare da su ko muna nan tare da su domin a samu wannan nasara. So mun yi wannan shi ma. Sai kuma ganin shi mai girma gwamnan jihar Sokoto, wanda shi ma mun tattauna da shi, mun yi bayanai da abubuwan da ya kamata mu yi wa junanmu, domin kamar da ka sani harka ta tsaro harka ce ta kowa da kowa. Kowa na da rawar da zai takawa, gwamna na da babban rawar da zai taka a jihar shi. Don haka kuma alhamdulillah gaskiya gwamnan Sokoto ya karanta mu kuma ya ji daɗin wannan ƙoƙari da shugaban ƙasa ya yi. Sannan kuma shi ma duk wata gudunmuwa da ake son a ba da, ya ce bai ko ta da zai je ma Abuja a yau, amma ya ce ba zai je ba, yana son ko menene sai an ƙare shi gaba gare shi kafin ya wuce Abuja. Don haka kamar da ka sani yanzu bai ma daɗe da barin waje na ba da sauran sojojin, mun tattauna sosai, kuma duk wani dai tsari alhamdulillah an yi shi. Kuma wallahi gwamna ya duk iya ƙoƙarin shi, duk abin da ya dace a yi ya yi kuma zai yi domin ganin cewa an samu tsaro sosai sosai.
To wasu suna cewa kamar wannan zuwan naku Sokoto haka da kai a matsayinka na minista da kwamandojin sojoji, kamar babu wani tasiri da zai yi wuraren samar da tsaro. Ana wasu suna ganin kamar ƙoƙari ne na ɗaukewa 'yan ƙasa hankali, a nuna gwamnati cewa tana wani abu, alhali ana yawan wani abu haka kamar wasa-wasa haka.
To kaga shine matsalar mu yanzu. Da ana ta cewa gwamnati ta kasa yin komi, gwamnati ta kasa yin komi, ana kashe mutane, gwamnati ba ce ba. Yanzu kuma gwamnati ta tashi ta ce a je a yi kaza. Amma mutane maimakon su yi fata alheri domin wannan abu a samu nasara a kan shi, sai su zo suna maganganu waɗanda ba daidai ba ne. Wani in bakin shi na da kyau, wani bakin shi baya da kyau, wani ko da zai toha bakin shi wanda bai da kyau, sai ga duk wata niyya da an ka zo da ita sai ga ta wargaje. Amma alhamdulillah, niyya ta alheri Allah na ida ta. Sannan kuma ai a bayan Allah ne ake zalunta. Su duk waɗanda ke waɗannan maganganu, in kan lura, ai ba mutane ba ne waɗanda ma wannan ibtila'in ke iya faɗa ma. Mutane waɗanda suna manyan gidajensu ba su damu ba. Sannan in kan lura, dama wannan faɗa dole sai mutum ya daure. Idan ka ce za ka yi wannan faɗa, to ba wai da wai su wa'annan miyagun kawai ne za ka yi faɗa ba. Akwai waɗanda ke taimaka masu, akwai waɗanda suke hulɗa da su, akwai waɗanda tare suke, akwai waɗanda ke jin daɗin abin da ke faruwa, akwai musamman waɗanda su tunaninsu wannan abu ya ɗore saboda su yi unhwani da shi a lokacin zaɓe mai zuwa 2027, su ce gwamnati ta kasa. Saboda haka ba son suka yi wannan abu a kai ƙarshen shi ba, ba son suka yi talaka ya samu sauƙi ba, ba son suka yi al'umma su samu sauƙin wannan matsalar ba. Su ba su damu ba in kowa zai mutu ya mutu domin buƙatar su ta biya. Suna nuhin sai haka ta faru buƙatar su za ta biya. Don haka ba kowa zai ji daɗin wannan ba. A shirye muke mu yanzu mu fuskanci kowane irin attack da za a yi. Mun san za a yi, saboda ba mutane da dama waɗanda ke taimaka ma waɗannan mutane ba za su daɗin wannan abun ba. Saboda haka kowa zai fito yanzu da mai tashi. Duk wanda ka ga ya soki wannan tsari, to dama su ne, ai su ne ma miyagun, ba ma mutanen dajin ba, domin su ne ke tare da su ne abba su san ma ƙasa ta zauna lafiya. Sannan su ne waɗanda ke ƙoƙarin su ga cewa an kashe al'umma.
To amma Your Excellency, kamar ban tare numfashi ba, wasu suna cewa watakila kamar suna sukan lamarin saboda a baya an ga yadda tsohuwar gwamnati aka irin wannan, shugaban ƙasa ya umarci 'yan sanda da jami'an tsaro su je Maiduguri, aka zo dai ba a samu wani ta'asiri ba na haka. Kamar wannan karan a lokacin kuma zai sauya ne?
The same thing, kamar da cewa wasu bakin su kai ka sani bai da kyau, wasu bai kamata ma su hurta irin wannan ba. Kowa ya kamata ya tsarkake zuciyar shi, ya ma kowa fata mai kyau, ya ma kowa fata alheri, sai kaga cewa an samu sauƙi. Amma mu din arewa din mu ne ke yi ma junan mu fatan banza, wanda shi ke sa ko da an fito da wani tsari sai kaga cewa ya lalace. Ni tunani na, mutane tun da aka yi wannan, ko da yadda suke nuhi ɗin haka ɗin ne, a yi fata alheri sai Allah ya sa abun ya juya ya koma ga alherin. Amma yadda suke ta yi, maimakon ma su jira su ga me zai faru, to kaga sai suna kashe moral na mutane, ko kuma su sa ma wasu su ji ba su ko su ma su yi aikin. To shi ka sa ma yau an ɗauke ka a matsayin minista ko kuma wani jami'in gwamnati da sauransu, sai ka ji ana ta wannan. Wani wanda bai da ƙarfin zuciya sai ka ga ya zama demoralize, ya ji bai iya aikin ma, sai ce to shikenan, bari ma in ƙyale ma in koma in shu. So tun da Allah ya sa akwai wanda ke iya ƙoƙari su jajirce su ce za su bi abun, so ko a bi su da addu'o'i domin abun ya ci nasara, sai kaga mutane kowane ko ba komi ba ne, wani adawa ce kawai tsakanin shi da kai, wani adawa ce kawai, wani kuma saboda nan yake ci nan yake sha, don haka bari in soke wannan abun so da waɗannan mutane kan ma su samu ƙarfin gwiwa na su yi wannan aikin. Shine kawai fa. Duk wanda kaga ya soki wannan, to a bincike shi, root din shi, in Allah da yana tare da waɗannan mutane ko kuma akwai abun da yake yi wanda yake amfana daga cikin wannan tashin hankalin da ke faruwa ga al'umma. Sannan al'umma sai su kula, duk waɗanda ke waɗannan abubuwa, shin su wane ne ke faɗa wannan, a ina suke, meye aikin su? Sai su kula da wannan. Sannan sai su kula da cewa to waɗannan mutane su ne maƙiyan mu, ba ma mutanen dajin ba kenan.
Domin waɗanda mutane gashi an zo da abu ko da ba na ƙwarai ba ne, a yi ta alheri, Allah ya tabbatar da shi ya zama na ƙwarai. Da ai ta wannan su ka ga sunan, ni na riga na bushe talata, ba abin da nake ji masu, duk abin da mutane su waɗi su waɗi, ni da tsakanin da Allah nake yi, shugaban ƙasa tsakanin shi da Allah yake yi, ministan tsaro tsakanin shi da Allah yake, kowa tsakanin shi da Allah yake, jami'an tsaro tsakanin shi da Allah suke. Saboda haka tunda mu muna da niyya mai kyau, Allah zai taimake mu, kuma insha Allah mutanen da ke fatan alheri sun yi waɗanda ba su wannan fata ta alheri. Kuma ai kamar da nace, al'umma ce ake zalunta. Saboda haka duk ko kaga ana zalunta al'umma, Allah ba zai bari ba. Idan wasu sun fito da niyya mai kyau, sai Allah ya taimaki waɗannan domin su samu galaba akan waɗancan da ake zalunta.
To, Excellency, yawa, to kamar wasu a dai batun sukar dai, wasu suna cewa kamar ba su fahimci hikimar bayyana zuwan naku Sokoto ba haka, suna ganin kamar kila ana gaya wasu 'yan bindiga ɗin ne su shirya. Kamar akwai wata hikima ne misali ta bayyana irin waɗannan bayanan haka?
Ai ba yau aka saba ba, ko America in za ta kai hari musamman tana faɗa za ta je wuri kaza. Ba haka kawai za ka je. Sannan yau menene don shugaban ƙasa ce a zo a kai ƙarshen matsalar tsaro? Menene laihin wannan? Babu. Me yasa aka suka shugaban ƙasa cewa ana cewa ya yi shiru, bai ce komi ba, bai ce komi ba? To yanzu kuma ya ce a zo a yi. To kuma mutane suna ganin laihin haka. To ta ina yanzu idan za a je, ni sanda ina gamna, sabda ina ko yanzu na gani a gwamnan Katsina akan ƙoƙarin shi ya ce ya ba da sun yi tsari mai kyau na kwana 30 domin murƙushe 'yan bindiga. Saboda haka abu ne mutane, wato shi ɗan adam Allah ɗaya kai mashi daidai. Duk abin da ka yi shi maki, duk abin da ka yi komi kyawun shi ba zai ga kyawun shi ba. Tunda mu abba a ce mana ba, an ce dan da Badaru ba mu da wani unhwani, an ce mun kasa yin komi, an ce an arewa muke, an ba mu riba mu iya komi ba, kaza ba kaza ba kaza. Yanzu kuma ai haɓaka an to ai wani abu kuma an ce ba daidai ba ne. So shi maki duk abin da ka yi mashi bai taɓa yadda da cewa ka ci nasara, bai son haka nan. Shi buƙata ta dai kawai koyaushe kai ta kwamsa domin ya ce baka yi daidai ba, haka yake buƙata. So duk wani abu wanda za ka yi to ka yi mai kyau zai nuna cewa ba mai kyau ba ne. Saboda haka wannan ba komi ba ne, kuma ni gare ni ba wani abu ne ko ban na sha ganin wannan dubun shi ma na gani bai taɓa damuna ba.
To, ka yi maganar akwai magauta haka da suke fata mummuna, akwai kuma masu fatan alheri waɗanda suke nuna fargaba da irin zuwan ku fagen daga haka, ganin irin yadda wani abu da ya faru da tsohon shugaban Chad haka mara kyau haka, da ba a fatan cewa ku a matsayin ku na ministoci haka da manyan kwamandoji haka ku je fagen daga. Kamar ku ba ku da wani irin wannan fargaban ne?
To, Zaharaddin, idan lokacin ka yayi kana iya wuce lokacin ka ne? Su sojojin da ke cikin dajin ba mutane ba ne? Ai su mutane kuma suna da iyali. Me yasa ba su fargaba ba? Yanzu ƙarfe nawa?
Ana magana kamar yanzu ƙarfe, ana magana kamar wurin ƙarfe 3 haka na dare.
Na dare. Gashi kana magana da ni. Ko? Ka san aikin da muke yi har muka kai wanga lokaci muna zamne? Kaga baka sani ba. Waɗanda ke suka da sauransu za ka ga suna ce yanzu suna bacci. Amma mu gashi muna ƙoƙari mu yi strategy yadda za su kwanta da idanunsu biyu a ruhe. Amma yanzu da sun tashi da safe su kanmu za su yi misali. Amma yanzu gashi ƙarfe 3 kaga muna magana da kai. Ni ma ina da iyali. Ya kamata yanzu a ce ina can wurin iyalina na ina Abuja wajen iyalina. Amma ga ni zamne muna ƙoƙari. Saboda haka abu ne wanda mu mun riga mun imani da Allah, musulmi nake, kuma na san da ba mai iya ɗaukar rayuwa ta sai lokaci na yi. Sannan kuma wannan shi ne sadakarwa na cewa mutum ya sadakar da rayuwa ta yi domin kare rayuwar wasu. Sannan kuma ai aikin da aka ba mu an san da za mu iya, shi sa aka ba mu shi. Saboda haka idan ta wannan wuri ne Allah zai ɗauki rayuwarmu, to alhamdulillahi mun san da cewa akan bautar ƙasa ne Allah ɗauki rayuwarmu. Don haka ni wannan bai dame ni ba akan wannan.
To a ƙarshe, kamar a wannan fitowa an ga kun, musamman kai a matsayinka na ministan ƙasa a ma'aikatar tsaro, an ga ka sanya kakakin soji, wato soji, wato uniform kenan, wanda ba a cika ganin ka sanya ba. Kamar me hakan ke nufi ne?
Wannan abu ne na ga mutane da ta magana, abu ne na tsari na shiri na a san da cewa mun zo da gaske muke yi akan wannan matsalar ta tsaro. Sannan in kan lura, ai lokacin da muka je Maiduguri Tare da su duka services din shi ma da same thing, duka mun sa wannan kadin da Badaru. Kuma za ka ga akwai kaya ma inda lokacin tsohon shugaban ƙasa, wai tsohon minista, shi ma ya saka Kwankwaso ya sa waɗannan uniform. So kamar yadda faɗa ma, shi mutane za ka ta ji shi maki duk abin da ka yi mai ba daidai ba ne. Saboda abu ne shi kawai maki a zaman shi, duk sanda zai samu wata dama da zai soke ka, zai soke ta. Duk abin da ka yi, komi kyawun shi, zai ga ba daidai ba ne. Saboda haka wannan ba komi ba ne, ba za ka hana mutum ya faɗi abin ko albarkacin bakin shi ba. Mu dai mun san duk wannan abu da muke, muna yin shi ne da kyakkyawan manufa, kuma domin mu ga cewa mun kawo ƙarshen matsalar tsaro a wannan ƙasa ta Najeriya. Tunaninmu mutane su yi muna zato mai kyau, su yi muna kyakkyawan zato, kuma su bi mu da addu'o'i na Allah ya ba da nasara, kuma sojojinmu Allah ya ba su nasara su ga sun kawo ƙarshen wannan matsalar. Amma ba daidai ba ne abin da al'umma za su amfana da shi a zo ana suka shi, kuma idan ba a yi ba a ce ba a yi ba. Yanzu an yi, an ce ga laifin shi, in ba a yi ba kuma a ce ga laifin shi. Duk da mun san da cewa duk masu suka mutane ne waɗanda abun ba zai shahe su ba, ko kuma waɗanda ke son su yi amfani da wannan damar ce ta rashin tsaro domin wasu buƙatocinsu su biya. Don haka wannan bai damar da mu ba kuma bai taɓa damar da mu.
To kamar akwai wani saƙo ko kuma wata gudunmawa da kuke son 'yan Najeriya, musamman mutanen jihohin nan da matsalar tsaro take fuskanta, su ba ku a matsayin ku na shugabannin tsaro yadda za a cimma nasara?
Gudunmawa ta farko da muke so al'umma su yi shine su yi muna addu'a, su yi ma jami'an tsaro addu'a domin ganin an kawo ƙarshen wannan matsalar, tunda an sa wannan sanwar ta ganin cewa ana son a kakkaɓe su, to su bi su da addu'a na Allah ya ba su iko, ya ba su ƙarfin gwiwa da ƙarfin zuciyar da za su daure domin ganin cewa sun fatattaki wa'annan 'yan ta'adda. Na biyu kuma, ya kamata al'umma su yaba ma shi shugaban ƙasa Bola Ahmed Tinubu akan wannan ƙoƙari nashi na ganin cewa ya damu da wannan yanki na arewa, da cewa kuma ya kamata a ce su yi mashi addu'a na Allah shi ƙara ƙarfafa mashi ya kuma ba shi ƙarfin gwiwar da zai ta taimakon wannan yankin namu na arewa. Domin in ba da haka ba, misali ni na yi gwamna har ni gama gwamna, ministan tsaro bai taɓa zuwa jihata ba, ban taɓa gani ba, ma taɓa waya da shi ba. So kaga yanzu an samu wanda zai zo ya ce ko tashi ku tai ku yi aiki kaza, ai kaga sai a gode ma shugaban ƙasa saboda ya kula kuma ya nuna damuwa ta ainihin akan matsalar da ke addaba arewacin Najeriya.
Kuna maganar kamar jama'a su ba da agaji da sauransu haka wurin tallafa muku, kamar akwai wani tukuici ne da kuka sa da zai ƙara ƙarfafa wa jama'a gwiwa cewa tunda wasu kuɗi ne yake sanya su ke kai wa 'yan bindigan nan bayanai haka?
Na kai ƙarshen cewa duk wanda ya ba mu bayanai wanda zai sa a kama ko a ci nasara akan kowane ɗan ta'adda, a mun sa tukuicin miliyan 20. Don haka duk wanda ya samu wanda zai ba da bayanai waɗanda za su kai mu ga nasara akan kowane ɗan ta'adda da za a samu, to na sa miliyan 20 daga ma'aikatar tsaro ta ƙasa.
To kamar ta ina za a isar da saƙo da bayanan idan an misali mutum yana da shi?
Idan aka samu wannan bayani, ana iya tuntuɓar shi GOC na Sokoto ko kuma kowane kwamanda wanda ke ko Sokoto, Zamfara, Kebbi, Katsina. Ana isar da wannan saƙon.